Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 36. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar alƙiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ke ce mace ta farko da nake ƙauna, na sha fama da ciwon sonki, zuciyata ta yi ciwo a kanki Subai'a. Ina son ki, ina neman alfarma ko bayan raina ki aure Ma'aruf. Ki bashi farin ciki tamkar yadda zaki bani, sannan ki yafe min matata. Umma ki yafe min, Abba ka yafe min. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Da ƙyar kowa yake buɗe bakinsa gurin cewa na yafe maka Raihan. Hannunsa ta riƙe gam a cikin nashi tana gunjin kuka. Na yafe maka, amma dan darajar Allah kar ka mutu ka bar mu, wallahi ba zan iya zama a duniya babu kai ba. Kar ka mutu mijina. Ta fashe da kuka da ya sake sa sauran mutane su ma suka fara kuka. Kar ki sabo Subai'a, ina son ki, ki sa a ranki har yanzu da nake numfashi ke nake so, son ki karuwa yake a zuciyata. Sai ki mana addu'a Allah ya sada mu da alkhairi a can. Tun yana magana ƙasa-ƙasa har ya kasa, yayin da ɗayan hannuwansa ke ci gaba da shafa kanta, idanuwan shi na kan mahaifarsa da ke son shi tamkar ma tsoka ɗaya a miya, saboda sunan mahaifinta da ke gare shi ita mahaifiyar tashi. Ƙannen shi kuka, kowa kuka yake kamar ransa zai fita. Haƙiƙa da gata na hana mutuwa da so da ƙaunar uwa da uba da mata da yayyu da ƙanne da ƴan uwa, da ma Raihan bai mutu ba. A hankali bakinsa ke motsi yana maimaita salati da Abba ke yi yana maimaitawa har yayi shiru, take komai nashi yayi sanyi. Lokacin ne Hajiya Saudat ta sake kwala wani uban ƙara. Lokacin ne Ummi ta ɗago kanta da ke kwance a saman ƙirjin shi ta tsura masa idanuwa, ta ga idanuwansa a rufe sannan baya motsi bare numfashi. Cikin hanzari ta miƙe, "Ya Raihan, ya Raihan ɗina, dan Allah ka tashi, kar ka min haka, dan Allah wallahi ina son ka, bani da wanda nake so sai kai, ina ƙaunar ka fiye da rayuwata. Abin da ya dinga faruwa kafin auren mu ba ƙiyayya ba ce, wannan ce ƙaddarar mu, a haka ta zo. Ya Raihan, ya Raihan, dama ba zan so ka ba a lokacin da sai bayan ma ka kasance miji a gare ni shine na ce zan so ka a haka. Abba, Daɗi, ku ce ya tashi, wallahi ina son shi, ba zan iya auren kowa ba sai shi, ba zan iya rayuwa da wani ba sai shi. Ka tashi mijina, ina son ka, ina son ka, ku faɗa masa cewa ina son shi, ina da tabbacin zai farfaɗo a dukkanin haka." Suka dawo kamar birkitattu, tana kuka tana shafa kanshi da fuskar shi. Yayana, mijina, bana da kamar ka, kar ka tafi ka bar ni. Ka so ni, ka so ni tun ban san kaina ba, ka kula da ni, ka bani duk wata kulawa da ake ba ma mace. Ka ce na yi maka alƙawarin ba zan bar ka ba, kai me ma yasa ma za ka bar ni yanzu eh? Ina roƙonka don Allah ka tashi ka gani a gaban ka fa, ba zan bar ka ba, zan rayu da kai muddin rai. Da ƙyar dai mama da Umma suka janye ta, tana wani irin kuka, suka yi waje da ita tana ta magana har da Hajiya Saudat a lokacin da ake wannan kuka. Ba yadda za ka yi ka gansu a lokacin baka tausaya ma halin da suke ciki ba. A hankali Abba ya dube shi ya tabbatar da ya rasu, don haka ya ɗauki zanin Ummita da ke ajiye akan durowarsa tare da hijabin sallarta, ya tsura masa idanuwa kafin ya rufe shi. Fuskar shi shar tamkar ma mai murmushi. Rufe shi Abba ya ƙara yi a hankali, ya maida dubansa ga injiniya da wasu daga cikin 'yan uwa ya ce, Allah ya yi ma rahama Aminu, Allah ya sa aljanna ce makomarka. Duk dauriya irin ta injiniya sai da ya zub da ƙwalla yana furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa kalmar ya shiga maimaitawa a bayyane. Take damuwa ta yi wa Ma'aruf ɗin mummunar kamu da bai san ma ranar fitarsa ba. Wani irin zazzaɓi ne ya rufe shi, jikinsa na wani irin rawa. Hankalin kowa ya tashi, injiniya kuwa sai furta na yafe maka Aminu yake babu adadi. Kai yaro ne mai biyayya, a koda yaushe kana ƙoƙarin yi min biyayya. Shi ko Ma'aruf kasa kukan maye, haka ƴan uwa suka shiga yi wa Raihan addu'o'i wanda ba zai misaltu ba. Hajiya Saudat kuwa sai ihu take tana kukan mutuwar Raihan, kusan zarewa ta yi dan shi shaƙure wuyan Saddam ta yi lokacin da ya fito yana furta kalmar inna lillahi. Shikenan ya Raihan, ka tafi ka bar mu, dama ciwon nan na tafiya ne. Sosai ran injiniya ya ɓaci, ya dinga mata wani irin kallo mai nuni da gargaɗi. Kowa kuka yake, amma irin wannan musulunci, irin wanda musulunci ya yarda da shi. Amma banda Hajiya Saudat da ke zunduma ihu tana kiran sunan an kashe mata ɗa. Ummita na tabbatar da Ummita.
Na tabbatar da ya Raihan ya rasu, ta sume, aka shiga watsa mata ruwa. Da ƙyar dai ta farfaɗo, lokacin tuni an shirya Raihan. Gaba ɗaya ta yi wani iri da ita, ta fita hayyacinta, fuskar ta ta koɗe saboda kuka. Duk wanda ya ganta a lokacin sai ya zubar mata da hawaye. Wani irin zafi take ji a cikin zuciyarta. Tana zaune aka kira ta, ta yi masa addu'a. Ta yi dauriya sosai gurin yi masa addu'o'i domin dai ba ta yi kuka ba a lokacin. Hajiya Saudat kan ma ba a samu damar kiranta ba saboda hauka da take. Wasu daga cikin yan uwa na bata haƙuri. Ummita na baro ɗakin, shaƙiƙansa suka fito da gawarsa waje. Nan mutane suka kama aka nufi gidansa na gaskiya, wato wajen masa makwancinsa. Hankalin kowa ya ƙi kwanciya a lokacin. Zuciyar Ummita da ta Ma'aruf sun kasa sabawa da rashin Raihan. Satin su ɗaya tare da Hajiya Sauda, zama ya ƙi daɗi tsakanin Hajiya Sauda da Ummita, don kullum zaginta take da kiranta ta kashe mata ɗa. Ita za ta yi rayuwar duniya. Hajiya Umma ta dinga yi mata wani irin kallo. Ta tuna ranar da ta yi wa Mama gori akan haihuwa ɗaya da Allah ya bata, sai gashi ita ma mai shekara 30 Allah ya yi ikonsa akan ɗan nata mai shekara 30. Dama haka al'amarin Allah yake, shi Allah ba a yi masa shishshige. Ba shiri aka dawo da Ummita gida domin dai ta yi takabarta a can. Ita ma Hajiya Saudat ɗin ƙin zama ta yi, ta dawo gida. A nan aka ci gaba da amsar gaisuwa. Ma'aruf ya ji mutuwar Raihan sosai, dan har kwantawa ya asibiti na rashin lafiya. Babu abin da ke damunsa kamar muradin Raihan da yake bar musu a matsayin wasiha. Anya kuwa zai aikata haka? Zai iya auren Ummita? Shiru yayi a ɗakinsa shi kaɗai, ya killace kanshi, yana son samun natsuwa tare da tunanin abin da ya kamata ya yi. Sosai kwakwalwarsa ta shiga cajin neman mafita, a hankali yake furtar da iska a bakinsa. "I don't know what to do. Ina ji a jikina ba zan iya bin umarnin ba." What wrong with you? You are trying to betray what Raihan requests from you. You really has to do it. Muddin kana son ruhinsa ya samu salama. To ba ma haka ba, ai kana jin wani abu a kanta ko? Yes. Kenan kai ma kana son ta? No, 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 nothing like that. Ya miƙe tsaye, jikinsa na zafi, yana jin wani irin sanyi har a cikin hanjinsa. A hankali ya shiga Zariya a ɗakin, hannunsa duka ɓoye a bayansa. Haka nan yake jin tausayin Ummita, yana kuma jin babu daɗi idan ya ƙi bin umarnin Raihan. A jin zuciya ya sauke, Ma'aruf, ko ka yi ƙoƙarin guje wa Ummita, iyayenku da a gabansu komai ya faru ba za su yarda ba. Ya daɗe yana saƙa da warwaran neman mafita, ya aure ta ne ko kuma ya guje wannan aure nata ɗin. Rayuwa, abubuwa da dama sun faru a cikin wannan rayuwar. Daga ciki har watanni suka shuɗe bayan wata. Bangaren Hajiya Saudat, gani take da zaran Ummita ta gama ta kaba, to kwana 40 babu wani abu da ya saura, tuminin takabarta kawai dai za a bata shi kenan. Sai da aka zaunar da ita aka yi mata bayani akan yadda musulunci ya zo da shi. Idan mutum ya auri mace sai ya rasu kafin su tare, wannan matar za ta ci gado, sannan kuma za ta yi masa takaba haɗe da idda, shine ya zama wata 4 da kwana 10. Wannan shine abin da dalilai na shari'a suke nuni zuwa ga haka. Ya zo a cikin hadisin Ibn Yasar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan hukunci. Sannan kuma Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda a gare shi, kafin ya san manzon Allah ya taɓa yin irin wannan hukunci. Da aka tambaye shi sai ya kalli yanayi, sai ya ba da wannan fatawar. Daga baya sai ya gano manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci da wannan hukuncin, sai ya yi farin ciki. Saboda haka lallai idan mace ta tsinci kanta a cikin wannan yanayi, lallai za ta yi takaba haɗe da idda, sannan kuma za ta ci gado. Tunda Daɗi ya so mai mata bayani take kuka. Maganganun Raihan na sake zuwa mata daki-daki. Mutuwa izina ce kuma aya ga ɗan adam mai tunani. Baki ba za ki taɓa tunanin Raihan ɗinki zai mutu ya bar ki ba. Shin me yasa mutuwarsa ba za ta zame miki aya a rayuwa ba? Yau ina inna take ɗaure miki gindin yin komai? Ita kanta mutuwar ta shige ta tunda dai aka yi mutuwar nan. Kin ji bakinta? Ki daina biye wa inna, ko yanzu ‘'ya'yanta suka mutu rayuwa nawa ma ta yi mata saura. Ki cire komai a ranki, ki rungumi ƙaddarar mutuwar ɗanki, ki yi masa addu'a, ki kuma gode wa Allah da ya aure kafin mutuwarsa, don yanzu za ki iya saka rai da samun gudar jininsa a duniya. Ta ɗago idanuwanta da sauri, hawaye na zubowa daga cikin idanuwan nata. Allah ya sa. Ta yi maganar wani kuka na kubce mata. Na tuba Allah, Allah ka yafe min, ka saka Aminu ka yi masa rahama, ka sa aljanna maɗaukakiya ce makomarsa. Amin ya Allah. Injiniya ya amsa yana tausaya mata sosai. Damuwa ta ninninku a zuciyar Ummita, ba ta samun isasshen bacci saboda tsananin fargaba da tunanin wasihar Raihan. Ba ta san me aurenta da Maruf ɗin zai haifar ba, farin ciki ko akasin haka. Da iyayensu za su yadda da an barta ta auri mutumin da bata sani ba, kuma ma wanda ma bata da wata alaka da shi. Tashi ta yi daga kan gadonta ta zauna a bakin gado, kafafuwanta na ƙasa gaba ɗaya, ta rasa me ke yi mata daɗi a yanzu da take rayuwa a cikin duniya. Zuciyarta buguwa kawai take yi sosai akan lamarin. Idan ta hasko aurenta da Ma'aruf kuwa ji take kamar ma ta ɓace ta bar duniya, ba don tana tsananta ƙiyayyarsa ba. Don tuni ta shafe wannan babin a zuciyarta. Ita daidai ba ƙinsa take ba kuma ba son sa take ba. Kazalika ba ta tsananin son shi, sai dai duk saukar numfashinta da tunaninsa yake gudana a cikin gangar jikinta. Miƙewa tsaye ta yi, jikinta a matuƙar sanyaye, ta shiga bayin da ke maƙale da ɗakinta, ta ɗauro alwala, ta fito ta soma jero sallar nafilfilu. Ko da ta idar bata tashi ba, zama ta yi ta dinga wa Raihan addu'a da neman zaɓin Allah, tana wani irin kuka mai tattare da jin ɗacin mutuwarsa. Ashe rayuwar aurensu ba zai je ko ina ba. Ta san tana matuƙar ƙin aurenta da shi, amma da ya rayu za ta iya jure rayuwa da shi a duk yadda ta samu rayuwa a gidan shi. Sai gashi mutuwa ta yi musu mai kankat, ta ɗauke mutumin da ya ɗauki tsawon shekaru yana fama da soyayyarta. Wayyo Allah, ya Raihan ɗina, ta furta cikin wani irin kuka. Me yasa ban ƙaunace ka tun kana raye ba, a lokacin da kake bani kulawa kake roƙona na soka? Kai ma baka rasa komai ba, baka da aibun da mace za ta ƙi ka, baka da makusa yayana mai sona da ƙaunata. Na yi kewarka, subai'arka na cike da kewarka. Ya Allah, ka ji kan masoyina kuma mijina Aminu, ka kai rahama kabarinsa, ka sa aljanna maɗaukakiya ce makomarsa. Ta ƙarasa addu'ar tana fashewa da wani sabon kuka. Ta jima zaune akan sallaya tana yi masa addu'a, sannan ta miƙe ta koma kan gado kusa da Minal da ke kwance, ta zuba mata idanuwa tana kallon ta. Ina ma ni ce ke Minal, san ma ba kya da wata damuwa sai damuwar da ta ɗaura wa kanta. Da yanzu da za ta farka ta ganta zaune, dole ne ta tashi ta taya ta jimami. Tabbas ita ɗin ‘yar uwa ce ta haƙiƙa mai zumunci. Allah ka dawwamar da wannan baiwa taka cikin farin ciki. Allah ka dawwamar da wannan baiwar taka a cikin farin ciki. Da dab da sallar asuba ta sun. Ina tsananin son ki Minal. Duk duniya bana da tamkar ki. Allah ya azurta ki da miji na gari mai ƙaunar ki. Ki rayuwar jin daɗi. Sannan ta miƙe a kusa da ita tana tashinta don gabatar da sallar asuba. A hankali ta miƙe zaune ta mursa idanuwanta lokacin da Ummita ta sake shiga bathroom ta ci gaba da zama. Minal ta a gefen gado tana jiran fitowar Ummita ɗin a lokacin. Bayan da ta idar da sallah ma ta daɗe zaune tana lazumi, sannan ta samu bacci ya ɗan ɗauke ta. Kwata-kwata ma baccin da ta samu bai fi na awa 1 ba zuwa awa 2. Da shiga wanka. Suna zaune akan dining ita da Minal suna cin abinci, yayin da mama ke zaune tana kallon Islamic Channel. Ya shigo ya zauna kusa da mama sanye da baƙaƙen kaya masu matuƙar kyau, sai dai fuskar nan tashi a ɗaure take tamau, babu alamar fara'a tare da shi. Ya rame sosai amma ya ƙara yin kyau sosai. Ƙamshin mayataccen turaren nan nasa ya ɗimauci falon gabaki ɗaya. A hankali mama ke jan shi da hira, can ta maida hankalinta gurin su Ummita, ta ga Minal ce kaɗai ke cin abinci banda Ummita. Ki maida hankali mama, ki cire damuwar nan ki ci abinci. A hankali ta motsa labbanta ta ce, to mama, abinci ne bana jin daɗin sa wallahi. Haka nan zaki daure ki, dukkaninmu daga Allah muka zo kuma gare shi za mu koma. Duk ita zaman jiranta muke yanzu. Allah ya fi mu son wanda ya amsa. Sosai ta dinga yi musu nasiha, har ma Ma'aruf tana ba su ƙwarin gwiwar. Lokaci ɗaya wani natsuwa ya mamaye zukatansu a lokacin. Hajiya Saudat an saduda domin dai kuwa ta miƙa wa Allah lamarinta, ba dan ranta ya so ba sai dan ayar da Allah ya saukar a kanta. Addu'ar ta kullum Allah ya sa Raihan ɗinta yayi ajiya a cikin Ummita. Shi yasa yanzu ta kasa ta tsare, kullum tana ɓangaren mama, har ma daga ƙarshe dai ta faɗa wa Inna akan a dawo da Ummita ɓangaren ta, don ta haka ne kaɗai za su samu damar saka mata ido kada a ji tana da ciki su salwantar mata da jika. Take Innan ta amince da maganarta, don ta je ɓangaren mama da kanta, bata tura ɗan sako ba, tana ba wa Ummita umarni. Ko kallonta Ummitan bata yi ba, ta ci gaba da jan carbinta. Da ta gama abun na Inna ma na son zama rainin wayo, sai ma ta miƙe ta shigewar ta ɗakin. Kina ji na da wannan 'yar taki ko? Ba wai ma Ita muke yi ba, cikin jikinta muke da buƙata. Idan kuma ba ki saka baki ba ta da ɓangare ba, duk abin da ya samu cikin ba za mu yadda ba, kotu ce za ta raba mu. Mama ta yi sororo tana kallon inna, gabanta na matsananciyar faɗuwa. Dama ciki ne ga Ummita, bata sani ba ko me. Ni zaki tambaya dan kin raina ni? Ai sai ki je ki tambayi yar taki, zaki fi samun gamsasshiyar amsa a gurinta. Jin amsar inna yasa maman ta fahimci a fili ta yi magana. Shikenan inna, ai wannan abun farin ciki ne gare mu gaba ɗaya, Allah ya inganta. Amin. Idan har ma da gaske kike, ki tashi ki kirawo min ita. Maman ta miƙe jiki a sanye ta nufi ɗaki inda ta iske Ummi ta zaune tana ta yin kuka. Tana jin motsin shigowar mama ta yi saurin goge hawayenta. Maza tashi ki bi inna, ai wannan abun farin ciki ne, kuma ina da tabbacin wannan cikin zai iya kawo ƙarshen komai gare mu. Wallahi ni kaina farin ciki na za mu samu madadin Raihan a duniya. Ummita ta dinga kallon mama, hawaye yana bin kuncinta, gaba ɗaya ta rasa fahimtar inda maganar ta da inna suka dosa. Kuka take sosai har da shisheka. Mama ta ƙaraso inda ƙaramin firij ɗinta yake, ta tsiyayo mata ruwan sanyi ta miƙa mata. Ta kasa amsa, tana wani irin kuka. Ta kai ruwan bakinta, buɗe baki ki sha ruwa ki ji sanyi. A yau ina sake alfahari da ke mamana, yadda kika min biyayya ke ma Allah ya miki. A hankali ta buɗe bakinta ta kurɓi ruwan da ta ji shi kamar ruwan kasafi. Mama ta zauna kusa da ita, sannan ta ɗaura kanta a saman cinyarta, hannunta ta saka a kanta tana shafa sumar kanta mai tsananin yawa. Duk cikin zuriyar Hajiya Inna babu kamar ta a komai, ɓangaren kyau da gashi, ilimi da shiga ran jama'a. Kukan ya isa haka mama na, kin san ma ba ke kaɗai bace ma, dan Allah ki daina yawan kukan nan, kin ji ko? Su Hajiya Inna za su iya ɗaukar abun wani irin har ma su fassara shi a matsayin ko kina baƙin ciki da samun cikin jikinki ne. Magana take son yi akan zantuttukan mama, amma bakinta ya kasa furta komai, sai idanuwanta da take tsayar da ruwan hawaye kawai. Ina ma zaton su mama da inna zai tabbata gaskiya ne, ai kuwa da ita kanta sai ta fi kowa farin ciki. A yanzun da ya Raihan ɗinta ya barta take tsananin jinsa a cikin zuciyarta, da za ta fi kowa farin ciki a ce tana ɗauke da ɗansa. Ina ma, ina ma, ina ma zai dawo gare ta, da ta nuna masa soyayya fiye da yadda yake ikirarin yana yi mata so. Mu je, Hajiya Inna na jiran ki, kin ji ko? Me zan yi mata mama? Ki barta da wahalarta, idan ta gaji da jira za ta wuce. A'a, dole fa za ki bi ta, me a ciki? Duk fa a gida ɗaya muke, kar ki damu kanki, tashi mu je. Minal za ta kawo miki abun buƙatar ki da kayayyakin sakawar ki zama. Za ma ki fi jin daɗin zama a gurinta, kasancewar ɓangaren ta na jama'a ne. Wannan ya shiga, wannan ya fita, wannan ya shiga, wannan ya fita. Tashi, Allah ya miki albarka. Amin mama. Babu musu ta miƙe jikinta a sanye, ita ma ta mama ta miƙe ta yi gaba, Ummi tana biye da ita a baya. Fatan dai ba wasu abubuwa kika kitsa ma mata ba ko? Ko ɗaya inna, ga ta nan, Allah ya inganta, mu je dan Allah. Dan gaba zan saka ki, kar ki je ma ki mana asarar. Magana ta so ba wa Ummita dariya, sai ta ƙi yin dariya, ta taɓe bakinta tana zabga mata ƙatuwar harara. Domin tsakaninta da inna za mu iya cewa a yanzu babu so. Babu laifi zaman Ummita ɓangaren inna ta ɗan samu natsuwa, dan inna tana kulawa da ita sosai, ba ma za ka ce ba ta son ta ba. Komai ta ce tana so yanzu ne ma tana rawar jiki za ta ba da kuɗi a siya mata. Haka ma ɓangaren Hajiya Sauda, duk abin da ta yi sai ta aiko mata da shi. Sannan duk abin da ta san ma masu ciki na buƙata, duk yadda yake sai ta siyo an kawo mata. Wanda ita Ummi ta san ma bata ce, saboda ba komai likita ya yarda ta ci ba, saboda rashin lafiyar da take fama da shi da ta canza baya, da kuma da yanzu a dalilin mutuwar mijinta ya ƙara ɗaga mata hankali, abun sai ya zamto ya taso mata kamar sabo. Komai ya tsananta a gare ta, domin dai likita ya sake hana ta cin nama da abu mai gas, hatta ruwan sanyi an hana ta sha. Sannan ya umarce ta ta yawaita shiga cikin mutane tana mu'amala da su. Ta haka ne za ta rage tarin damuwar da ke cikin zuciyarta wanda yake haddasa mata matsaloli babu adadin. Ɓangaren inna kuwa ɓangaren jama'a ne, idan ma wannan bai shiga ba to wannan zai shiga. A yi ta hira, su Jidda da Malik ma kusan kullum suna gidan. Amar da Sadam, Jiddar da Malik da Sa'ada, Maryam da Aslamiya suna tsakiyar falon Inna kan dadduma mai taushi suna fira. Sai Minal da ke ta zirga-zirga a uwar ɗakan Inna zuwa falo domin dai duba Ummita da ke kwance. Wannan zuwan nata shine na uku ta iske ta ta tashi. Ummita ta miƙe zaune daga naɗewar da ta yi cikin bargo. Yau kin tashi? Ga su Anti Jidda can sun zo duba ki. Ta yatsine fuska alaman wanda ya tashi daga bacci. Sannan ta sauka daga kan gado tana yatsine fuska sannan in ji cewar Minal ta amsa tare da soma ɗaga ƙafafuwanta da ƙyar. Ko cikakken minti 10 ba ta yi da fitowarta ba hancinta ya soma jiyo mata ƙamshin turarensa mai ratsa zuciyar duk wanda ya shaƙa. Nan take falon ya ɗauki sanyin ƙamshin turaren nasa mai daɗin shaƙa. Gaba ɗaya ta mai da hankalinta kan ƙofar da ta fito. Ta fi zaton ta nan ƙamshin sa ke shigowa har sanda ma ya ƙarasa shigowa gaba ɗaya cikin natsuwa yake takowa cike da kamala, fuskar shi ta sake yin haske, komai na jikinsa cas cas daidai da jikin shi, sannan mai kyau, babu ma yadda za a yi ya shigo waje baka ji ya burge ka ba. A hankali zuciyarta ta amsa ta shiga tsalle da dokawar. To, bara dai mu dakata nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wato wannan ce ƙaddarar mu, wannan ce ƙaddarar mu.